Ziyara ce mai muhimmanci a sanin muhimmancin ilimi a jihar Zamfara da kuma ainihin ita kanta majalisar dokoki ta jihar Zamfara, ƙudurinta da kuma alfanun ta ga mutanen jihar Zamfara. Musamman ilimi shine tushe na kowace al'umma domin samun kyakkyawar al'umma. Yau kana karɓar baƙuncin wannan hukuma ƙarƙashin jagorancin Profesa Nasiru Makaman Sokoto ta Kudu, kuma da izininka zan gabatar da Profesa Nasiru Garba Anka, shugaban hukumar ba da ilimi ta jihar Zamfara, domin jin makasudin wannan ziyara ta mu a wannan ofis naka mai albarka.
Malam Isa, ba shi mai magana.
Mai girma Prof.
الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta ɗaya kuma shugaban kwamiti mai kula da harkar ilimi a wannan majalisa, sauran daraktoci, permanent member waɗanda muke tare da su, 'yan jarida, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, zan so in yi bayani a gurguje ganin irin yanayin da muka isko ku. Isko kuna meeting da mu da tawaga wannan hukuma ta samar da ilimi bai ɗaya a wannan jiha tamu. Kamar yadda kake gani, muna tare da daraktoci daban-daban. Saboda ƙwararren lokaci sai sa ba mu yi self introduction ba, kowa ya gabatar da kanshi. Dukkan daraktocin mu ne da kuma permanent member mu na wannan hukuma. Sanin muhimmancinka da kuma matsayinka na ciyaman mai kula da harkar ilimi a wannan kwamiti a cikin wannan majalisa, da muka ga ya dace domin mu zo mu gabatar da kanmu a wurinka, mu gaishe ka, kuma mu jaddada maka cewa a shirye muke mu yi aiki tare domin kawo ci gaba ko kuma samun ingantaccen ilimi a wannan jiha tamu, in line with ƙudurin His Excellency Dr. Dauda Lawal na ganin cewa an samar da ingantacce kuma ƙwararren ilimi a wannan jiha tamu. Insha Allah mu a shirye muke a kowane lokaci domin mu yi aiki hand in hand. Mun san cewa harkar ilimi ba harka ce ta mutum ɗaya ba. Akwai so many stakeholders wanda yake kuma kuna cikin critical stakeholders waɗanda idan aka yi maganar ilimi da mimi, ku ne za ku iya samar da dokoki wanda za su kawo sauyi ga wajen ko kuma harkokin cigaban ilimi a wannan jiha tamu. Muna godiya ƙwarai da wannan tarbo da aka yi muna. A ziyarar da za mu kawo na gaba, insha Allah za mu zauna mu zayyana duk hanyoyin da muka ga ya kamata ko ku shigo da hanyoyin da ya kamata mu ga ingantar da su domin yin samar da ingantaccen ilimi a wannan jiha tamu. Muna so insha Allah nan zuwa gaba kaɗan, wa'adi kaɗan ba mai nisa ba, ga cewa halin da muka isko har a nan yanayin ilimi a wannan jiha an inganta shi. Mun fara gani tun a jiya, mai girma gwamna ya ƙaddamar da rabon ayyuka na gyararraki da kuma gina sababbin makarantun ne a wannan jiha tamu. Akwai ƙuduri na samar da malamai ƙwararren training a koyar da su ta yadda za su je su kuma su koyar da ɗalibai a samu ilimi ingantacce a wannan jiha. Insha Allah za mu ci gaba da zuwa akai-akai domin mu ga wannan ta tabbata within the shortest possible time, insha Allah. Muna godiya, Allah ya mana taimako, kuma Allah ya jagoranci, Allah ya ciyar da wannan jiha tamu a gaba. Allah ya gwada mana kowane yaro a wannan jiha tamu ya samu ƙwararren ilimi. Duk yaran da ke taranganiya bisa hanya, a ga cewa sun koma makaranta, su ma sun amfana domin su dogara ga kawunansu. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Shugaban hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara, Profesa Nasiru Garba Anka, Makaman Sokoto ta Kudu, ya gabatar da jawabinsa na makasudin wannan ziyara tamu mai albarka. Mai girma Honorable Nasiru Abdullahi Maru a al'ummar jihar Zamfara da samun ci gaban ilimi a wannan jiha. Da wannan kuma Zan gabatar da Chairman House Committee on Education, Professor Amin to Nasiru Abdullahi Maru, domin ya gabatar da tashi jawabi ziyara.
Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya da ya haɗa mu ranar farko, ranar gabatar da junanmu da kuma gaisa da juna. Shugaban hukumar ilimi ta bai ɗaya ta jihar Zamfara da kuma matsayina na chairman House Committee on Education. So muna yi ma Allah ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda shi chairman ya yi bayani kuma ya roƙa na cewa sun zo neman alfarmar cewa da kuma goyon ba da haɗin kai na wannan kwamiti da kuma house gaba ɗaya kan abin da ya shafi ta yadda ilimi da kuma dawo da martaba ilimi a jihar Zamfara. So alhamdulillahi, wannan gaskiya kusan ina jin mun ɗauki azama don mun fara, kuma a shirye muke mu ga cewa mun ba da goyon baya 100% duk abin da ya shafi harkar ilimi da mutuncin ɗan Zamfara, cewa mu ga mun yi tsaye da cikin ikon Allah kuma an samu waraka kan wannan. So bayan wannan kuma ina godiya akan wannan ziyara ta mutunta da girmama da aka kawo mini, kuma insha Allah ta'ala a shirye muke mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa, a girmama juna, a mutunta juna, matsawar dai babu wani abin da ya shafi harkar ɓoye-ɓoye. So severally gaskiya abin da yake haɗa dama ɗan majalisa da harkar executive shine wani lokacin akwai wani ɓoye-ɓoye. Shi ɗan majalisa ko akwai kuskure ko wani abu, yakan taimaka a gyara domin abu ya daidai da doka, wanda ko da an zo sai a ga cewa alhamdulillah komai ya wuce lafiya lau. So amma mahi yawanci abin da ka kawo matsala, idan aka nuna cewa ana son a yi ba tare da sani ba ko menene da sauransu. So wannan shi ka kawo matsala, mu kuma sai mu ƙyale. Mutum biyu da ka ganin cewa yana da wani goyon baya na executive, sai mu ƙyale sai ta taso. Ko budget ɗaya ka zo mu ce a tambaye ni, House Chairman Committee Education, ka san abu kaza? In ce wallahi ban sani ba. So wannan is an insult ma kawai. So amma dai in Allah da matsawar dai babu wani abun da ya shahi wannan abubuwan, so mun shirye muke koma menene, in doka ce ya kamata a canja, a canja, a gyara domin a ga cewa ta tafi da abin da aka so wanda ya daidai da al'ummarmu da kuma addininmu insha Allah ta'ala. So muna roƙon Allah ta'ala ya shige mana gaba, ya mana jagoranci. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara kuma ya ba mu ikon cika burukan da muke da su na alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Ya gabatar da nashi jawabi a wannan ziyara ta mai albarka da muka kawo wannan ofis nashi. Kamar da domin ya rubuta da addu'a.
محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, waɗannan shugabanni, Allah ka taimake su. Allah kada ka masu dubaru su. Allah ka masu jagoranci. Allah ka haɗa su da yardarka. Sannan Ubangiji Allah, wannan ziyara muka kawo, Allah ka sa zama sanadin sila ta fahimtar juna, taimakekeniyar juna da kuma ƙarfafa zumunci tsakanin waɗanda shugabanni namu da mu kanmu, domin ayyukan su gaba, ƙudurori da manufofi na alkhairi mai girma gwamna, Allah ya tabbatar da su. Bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bi sirri fatihatul kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.